Yana dannawa. Ko ba haka bane? Yanzu haka don an mutu, an mutu fa ana tuka tuwo. An mutu ana tuka tuwo, ana ta tuka tuwo. Wani in an mutu a gidansa, abincin da za a girka kafin kwana 7, wallahi sai an girka sama da tirela. Yanzu mata ma abin da suke yi wani mummunan ɗabi'a. Wannan mummunan ɗabi'a ne, ba ɗabi'a mai kyau ba ne. Ku daina wannan ɗabi'a. Idan mijin mata ya mutu, tana fama da baƙin ciki, daman suna fama da abincin yau, abincin gobe, kila ya yi jinya. Daman sai ya fita ya nemo abinci. Ya mutu fa, wayo wayo wayo, yan uwa an mutu an taru. Sai kuma wata mata daga gefe, 'yar kasuwa, sai ta zo. Sai ta ce, to kin ga an yi mutuwa, bari in baki bashin buhun shinkafa a dafa ma mutane, bari in baki kuɗi a je a sayi shinkafa, a saya abun nan mai, a zo a dafa ma mutane. Ita wannan matan kuma ta ɗauka cewa ta taimake ta ne bashi, ta ɗauko ta bata, tana bata, aka dafa abincin nan, aka dafa shinkafan nan. Kasan mutane, wani yana shan shayi yana kuka, wani yana loma, yana sa jollof rice, sai ya aika loma ɗaya sai ce, kai Malam Gana, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Malam Gana mutumin kirki, ai zai wahala a samu. Sai ya aika loma ɗaya, ya ce, kai Malam Gana, Malam Gana mutumin kirki, bawan Allah, salihin bawa, mai halin sahabbai. Sai ya aika loma na uku, sai ya ɗan ɗauko ya duba nama ko kifi, ya aika ya lama, in akwai ruwa a wurin ya buɗe ya yi hurut, hey sha, la ilaha illallah, Allah ya ji kansa. In ya ga wani attajiri ya zo, sai kaga ya dakata yana kallo, ce wane ne wannan wanda ya zo? A ce ai wannan ai famset ne, ai wane wane ne. Ah to, sai ga ya rufe shan ma ya gama sha, sai ce kai almajiri, kai ma ga wannan ka taba, ungo, ka san mujen mutuwa ba a ci da yawa. Hey dan taba, hey dawo kuma a je ana maula, ai nan ai nan, haka rudu kawai, rudu kawai. Kun san abun mamaki da nake ce muku abun mamaki? Wannan mata an kawo mata shinkafa da mai da kayan abinci duka an bata bashi. An yi kwana 7, jama'a sun dan watse, domin in bai da kuɗi mai gidan to mutane suna watsewa ne. Amma idan akwai kuɗi to za a yi ta zuwa gaisuwa har shekara guda. Kun gane? To bayan an watse kwana 7 nan ba mutane ba ta gani, sai matan sai ta zo. In ta ga damar rashin mutunci za ta zo da kanta, in ta ga dama kuma za ta yi ɗan sassauci, sai ta aiko wata yarinya. Sai ta ce, don Allah wancan kuɗin da na ranta miki ɗin nan aka dafa shinkafa ranar da mai gida ya rasu nan, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mishi. Mai aiken ma sai ta yi gaisuwa tukuna, yaya haƙuri, Allah ya gafarta mishi, sanu da haƙuri. Ita kuma tana takaba, ta saka baƙin riga ko ta saka baƙin hijabi ko ta saka baƙin kaya ko ta saka kaya mai launi kala ɗaya kala ɗaya da kaya, ba waroro, ba ɗan kunne, ba makeup, ba zobe, ba ɗan wuya, ba ɗan mana, ba abun wuya a hannunta. Tana zaune ta miƙe ƙafa, ila ko carbi ko counting ne a hannunta irin wanda take irgawa. Tana zaune, sai bayan ta gama gaisuwa, ita wannan ta ɗauka ta zo za ta yi gaisuwa. Kun zo gaisuwa mutuwa, kun zo salon alam, ba za ku ɗan ɗauko sadaka ku bayar ba inda za ku yi gaisuwa? Ku bayar mana, ku ɗan ɗauke mata kewa, ta ɗan rage raɗaɗi, ta zauna ta ɗan samu abun kashewa. Tana zaune ba kasuwanci, kuma tana yin takaba, kuma ba ku bata ko sisi ba. Sannan an turo, to wai daman wance ne, hajiya wance ne ta ce wai in tuna miki, in akwai mutane sai ta zo ta kunninta, sai ta ɗan matso, wance, a wai maganan kuɗin nan, shinkafan da aka baki bashin nan da mai ɗin nan, wai masu kuɗin sun zo sun matsa mata, wallahi tana ta ƙarya, kwana 3 ma wallahi in ta zo sai ta gaya musu dai su yi haƙuri, har yanzu kina ta kaba, don Allah a nemi abin da za a bayar, don Allah kasu ci mutuncinta, don Allah. Suka ce don Allah a yi. Sai ta ce to ta yi haƙuri. Tana cewa ta yi haƙuri nan, sai ka ga hawaye ya fito shar, ta tuna mutuwa, ta tuna baƙin ciki, ga mutuwar mijinta, ga ba kuɗi, ga wannan sun zo suna matsa mata, sai ka ga hawaye shar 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 shar, baƙin ciki kan baƙin ciki.